To fa wata sabuwa, Baban Chinedu ya tona asirin Musa Mai Sana'a da Sadiq Sani Sadiq bayan wani rikici ya kaure tsakaninsu a kwanakin baya, inda Baban Chinedu ya fito ya tona ma Musa Mai Sana'a asiri, inda ya ce lallai duk wani abu da Musa Mai Sana'a yake yi, to ba Nuhu Ribadu ne ya sa shi ba, shi kaɗai ne ya fito yana yin abinsa, yana yi ne dai kawai domin ya samu karɓuwa wajen Nuhu Ribadu, wanda kuma kuna gani Musa Mai Sana'a duk inda ya je masallacin Juma'a ko taron suna ko taron ɗaurin aure ko kuma taron sallan Idi da ya wuce, to duka an ga Musa Mai Sana'a yana cewa lalle Nuhu Ribadu ya ce duk inda ka ga akwai wata matsala, to lallai kai ƙoƙari ka garzaya wata hukuma mafi kusa ka sanar. To sai dai Baban Chinedu ya fito ƙuru-ƙuru ya ƙaryata Musa Mai Sana'a. Kuma tun daga wanda lokacin da Sadiq Sani Sadiq ne ya fito ya saki faifan bidiyo akan rugu-rugu da wannan jam'iyya ta APC mai mulki, inda ya kira da cewar wannan mulki da ake na Bola, na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, mulkin zalunci, inda shi kuma Musa Mai Sana'a ya ce lalle bai kamata ya fito ya ce haka ba. Wanda a ƙarshe lalle rikici ya ɓarke tsakanin wayannan manyan jarumai. Sai dai Baban Chinedu ya ce to in ka kuskura ka ce za ka biye ma 'yan siyasa, to lalle za ka dinga faɗa da 'yan uwanka, wanda kuma ya ce daga baya siyasan za ta ƙare kuma ta zo ta barka da jin kunya. Kuma wannan magana da Baban Chinedu ya faɗa kowa ya san gaskiya ne, tunda an san Baban Chinedu suna daga cikin wanda suka kawo jam'iyyar APC suka tallata ta, da shi da babban mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda su ne suka tallata ta na shekaru 8 lokacin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Sannan kuma yanzu Bola Ahmed Tinubu ya karɓa, inda ya kwashe shekaru 2 da wasu 'yan watanni, wanda kuma har yanzu shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yana nan yana ci gaba da tallata wannan jam'iyya. To sai dai shi Baban Chinedu da yake yanzu ya tsalle daga wannan masana'anta na Kannywood, inda ya zama babban malamin addini, wanda kuma ko a kwanakin baya lokacin da Baban Chinedu ya bar wannan harka na masana'antar Kannywood, lalle abin ya ba mutane da dama mamaki, ganin cewar an san yana fitowa yana yin raye-raye, wanda kuma ba taɓa tunanin cewar ba ya yi wannan karatun addini mai zurfi haka. Rana ɗaya kawai sai ga ya tsunduma harkar da'awa, wanda kuma aka ga suna ta bugawa da manya-manyan malaman Kiristoci, wanda kuma lalle an sa shirya muƙabala tsakanin Baban Chinedu da wayannan malaman Kiristoci, amma kuma Baban Chinedu ya samu nasara, wanda kuma lalle da dama mutane sun yi mamaki don ba taɓa tunanin Baban Chinedu lalle haka yake ba. To tun daga wannan lokaci shi Baban Chinedu ya ce lalle wannan harkar siyasa ta riga ta sare mai, inda ya ce kuma sun yi wannan harkar siyasan, inda ya ce da dama cikin 'yan siyasa cikin kashi 100 lalle mutum 9 ne kaɗai suka taimake su, sauran lalle ba su taimake su ba. Duk da dai shi ɗan jarida ya tambaye shi cewa lalle har yanzu yana jam'iyyar APC, ya ce to lalle shi yanzu ba harkar siyasa yake ba, lalle harkar malantarsa ita yake yi. Dama kamar yadda malaman addini suke faɗa, ko da wani lokaci ana so ko da a ce farkonka ya kasance ba mai kyau ba, to lalle ana son ƙarshenka ya zama mai kyau. To Baban Chinedu ga alamu ne ta nuna cewa yanzu zai yi ƙarshe mai kyau, ya taso yana rere da waƙe-waƙe, wanda kuma irin wannan malaman addini da dama sun sa fitowa suna suka yan fim, inda ma wasu za ga idan mutum ya mutu a wannan harka kai tsaye za ga suna ƙoƙarin su kai shi wuta, wanda kuma Allah shi kaɗai ne ya san gaibu, shi ne ya san ɗan wuta kuma shi ne ya san ɗan aljanna. Domin yanzu yan fina-finai ana ganin duk laifin da suke aikatawa lalle ba su kai yan bindiga ba, sannan kuma ba su kai masu ƙwace mutane wayoyi ba, sannan kuma ba su kai masu zamba cikin aminci ba, ba su kai masu cin bashi su ƙibiya ba, saboda duk abin da suke yi lalle su halalin su suke nema. Amma yanzu kuma a ce lalle in sun mutu kai tsaye ka ce za ka kai su wuta, lalle wannan ganin wannan ba ƙaramin ganganci ne ba. Domin da dama za ka ga akwai malaman addini wanda su inda son samun su ne yan fim ma in sun mutu kai a musu sallah, domin suna ganin su kamar kafirai. Domin ka san shi addini za ka ga wani lalle ya matsa, wani kuma za ka ga lalle ya sassauta. Domin dai ko da wani lokaci ita rahama Allah shine mai, kuma ana amfani ne da niyya. Tunda da dama lalle malaman addini sun kawo hujjoji da dama, akwai wanda Kwata-kwata bai sallah ko azumi ba, amma kuma Allah ya da cikin rahamarsa zai sa su aljanna. To barantana yan fim, wanda wasu kuma da dama malaman zaka ci suna fitowa suna cewa lalle duk wani da abu da ɗan fim ya samu, ko ya zakka, ya haji, ya menene, za ka ga suna cewa lalle ba lada, inda kuma za su ce a'a, wannan duk abin da ya na aikin alheri lalle akwai lada, shi kuma wancan laifi na fim daban ne. To haka dai malamai suke ko da lokaci, wannan ya fito ya karatu ya ce kaza ne, wancan kuma ya fito ya warware. Abin da ke faruwa kenan, sai ka rasa shin wani malamin addini ne mai gaskiya, tunda kowa san a kwanakin baya yanda aka dinga rikici tsakanin wayannan malaman addini, wannan sanadiyar wannan rikici da ake har ta jawo wani babban malamin addini, Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, ɗauri, wanda yanzu haka wannan malamin addini an yanke mai hukuncin ta hanyar kisa, wanda kuma yanzu haka yana gidan yari kusan shekaru 5 kenan. To shi yasa ko da wani lokaci lalle abu da kasancewa lalle ba harkar ka ba ne ba, to yana da kyau ka guje shi kuma ka kiyaye shi. Wanda na san yanzu wancan babban malamin addini da aka daure shi, da ɗaya yake daga cikin 'yan wannan masana'anta na Kano, da tuni wani ɗan siyasan ya sike shi. To amma da ke malamin addini ne, yana nan yanzu a daure, wanda kuma an rasa hanyar da za a bi domin a cece shi, tunda wanda ake tunanin dama zai cece shi daga wannan ɗauri shine Abba Gida Gida. Kuma sannan ɗaliban wancan malamin addini suka tsaya suka zaɓe shi 100% har ya hau kujerar gwamna, wanda kuma bacin ya hau kujerar gwamna, a ƙarshen su ma sai zo ya buɗa musu ƙasa ido, inda ya koma wannan jam'iyya ta APC mai mulki. Kaga magana sakin shi ma kwata kwata bata taso ba, duk da shi kanshi yanzu Abba Gida Gida a jihar Kano lalle yayi bakin jini, tunda ya butulce mai gidansa Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kuma yanzu da dama mutane suna ganin cewa lalle kamar Gawuna shine za a ƙara tsayarwa a jihar Kano domin su ƙara bugawa da Abba Gida Gida. Sai dai wasu kuma suna ganin lalle hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda shi Gawuna dama lalle ba ɗan Kwankwasiya ne ba, ko bai taɓa yin ta ba. Lokaci ɗaya ne ganin cewa lalle ɓangaren da yake zai fito takara, lalle yanzu gwamna Abba Kabir Yusuf ya mai wannan ɓangare. To dalilin da yasa kenan ya dawo wannan jam'iyya ta Rabi'u Musa Kwankwaso, ko da kila ya bashi tikitin zama gwamnan jihar Kano. Wasu kuma suna ganin lalle akwai wanda Rabi'u Musa Kwankwaso zai fito da shi. To amma dai abin da ya fi alkhairi ko da wani lokaci shi dai kana lalle shi da suke guri, tunda shi kanshi Rabi'u Musa Kwankwaso kowa san cewa lalle in son samu ne yana son ya fito takarar shugaban ƙasar Najeriya kamar yadda kowa ke fitowa ya zama ɗan takara a ƙasar nan tamu Najeriya, in son samu ne ya zama ma shugaban ƙasar gabaki ɗaya. To amma sai dai da yake yanzu ana ganin sun yi haɗaka da Atiku Abubakar, to ƙila ko su bar Atiku Abubakar lalle ya zama shi ɗan takara a wannan ƙasar tamu Najeriya a ɓangaren jam'iyyar su, wanda kuma zai fito ya kara da Bola Ahmed Tinubu, tunda shi dama Atiku ba su ɗaya ba su biyu ba, lalle ya sha fitowa takara a ƙasar nan tamu Najeriya, amma kuma bai taɓa samun nasara yadda ta kamata ba. Duk zaɓen da za a yi za ka ga an ce lalle shine na biyu, ba za a taɓa bashi na ɗaya ba, inda wasu ma da dama sukan ce lalle Atiku Abubakar ya sha cin zaɓe, amma ana murɗe mai ne saboda yanayin da muke cikin ƙasar nan tamu Najeriya. Mafi yawanci za ka ga yanzu in dai mutum yana kan mulki, to lalle sai abin da ya ga dama shine za a yi. Gashi da zahiri za a ce lalle talakawa su fito su zaɓe, kuma in sun fito sun yi zaɓen lalle ga wanda suka zaɓa, amma kuma za a ga lalle ba shi za a ba su ba, sai a canza da wani. Yanzu kuma ka yanzu Bola Ahmed Tinubu ko da yanzu zai karkare ya shekara 8, a ƙarshe zai fito da wani ɗan takara nashi, wanda kuma in ya gama shekara 8 ɗin shi, a ƙarshe wannan mulki kuma sai ya ɗauka ya damƙa ma wancan. Yan ƙasar nan tamu Najeriya ne ya tabbatar 'yan siyasa nan inda zaɓe ake yi tsakani ga Allah, da dama wasu gwamnoni da suke a ƙasar nan tamu Najeriya da ba su ne kan mulki ba. To amma da yake abin ba zaɓe ne ake tsakani ga Allah ba, ana nuna ko da wani lokaci shin wane ne yake da gwamnati, shin wane ne kuma yake shiri da masu mulki a hannunsa, to shi ake dubawa sai a bara. Ko shi yanzu Abba Gida Gida kowa san cewa yanzu yana da bakin jini a jihar Kano, kuma da matuƙar wahala wannan zaɓe karo na biyu yanzu a zaɓe shi. Shi yasa ma waƙi Tijjani Gandu ya waƙa ya ce lalle falle ɗaya ne kawai zai yi, amma kuma shi gwamnan ya fito ya mai da martani inda yana cewa lalle ba haka yake ba, su ne ƴan falle ɗaya, kuma a ƙarshe ma falle ɗayan ya nuna cewa lalle ba za su yi ba. To amma dai wannan zaɓe kowa zai jira ya ga yadda za a ƙarke, domin dai kowa ya ga dai yadda ya faru aka dinga rigingimu a lokacin da shi kanshi gwamnan Kano a wancan lokaci Abba Kabir Yusuf ya samu wannan kujera. Kuna ganin sai da aka je kotu biyu inda ta nuna cewa lalle shi ba shine gwamnan jihar Kano ba, sai da aka je kotu ta uku ne ta tabbatar mai da cewa gwamnan Kano, wannan kuwa san cewa a wancan lokaci da ƙyar tsallake. Haka kuma wannan zaɓe na gaba lalle shi ma zai zafi, tunda yanzu shi ma ya butulce ma Rabi'u Musa Kwankwaso, Kanawa ba za su zaɓe shi ba. To sai dai in zai yi rigima ne irin wanda shi Ganduje a wancan lokaci shi ma aka zo ba zaɓe shi ba, amma kuma ya rigime ya ce lalle shine gwamna. To lalle shi ma wannan gwamna lalle sai zai haka nan, wanda kuma kowane lokaci 'yan siyasa nan kamar yadda suke cewa dan talakawa suke yi, to lalle ya kamata a ce ka bari in talakawa sun zaɓe ka sai ka wannan mulki. Lokacin da kuma ka juya ma talakawa baya, su ma suka juya ma baya, to lalle ya kamata kai ma ka haƙura ka bar wannan mulki. Abin da zai baka haushi shine ita wannan ƙasar tamu Najeriya, za ka ga duk wani wanda yake ƙoƙari wayannan masu mulki ya fito ya gaya musu gaskiya akan abin da suke lalle ba daidai ne ba, amma kuma sai ga sun ɗauke shi abokin gaban su, inda wani lokaci ma sai ga an kama shi, an kama mutum an kulle shi. Tunda ko shi yanzu wancan babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, shi ma an san cewa ba fa laifi ne ba, an yi amfani da ƙarfin mulki ne kawai dan yana fitowa ya gaya ma Ganduje gaskiya. Dalilin da yasa kenan aka kama shi a wancan lokaci aka ɗaure shi, inda kuma a wancan lokaci.
Ya ce mabiyansa ne lalle kowa tare da ƙuri'arsa, wannan gwamnati na zalunci lalle sai sun canza ta, kamar yadda Sadiq Sani Sadiq ya fito ya faɗa. To sanadiyar haka ne aka shirya wata muƙabala na ƙarya, wanda kuma a ƙarshe wannan malamin addini yana ji yana gani aka ce an kama shi da laifin zagin annabi, wanda kuma sha tabbatar ba zagin annabi yake ba, amma kuma aka je aka ɗaure shi saboda kin Allah da manzon Allah. Wanda ya zo wannan malamin addini kuna gani ya kwashe kusan shekaru 5 kenan, kuma babu wata rana garanti wanda zaka iya yanzu wannan malamin addini zai samu fita. In ba sa ba ya riga ya tafi kenan, sai dai in kuma Allah ya kawo sauyin gwamnati ko kuma in ya zaɗe a gidan yari, tunda haka suke wani lokaci sai an gama mutum an kashe gidan yari, an gama bata mai lokaci shekara da shekaru, in wani ya hau sai gada ba ya mishi afuwa. Yanzu ka ba ku diba ku ga Al-Mustafa, wanda tun lokacin da aka kama shi sai dai kwashe shekaru 14 a gidan yari, wanda iyalansa kwata-kwata a wani lokacin ma sun haƙura cewa lalle Hamza Al-Mustapha ba zai ƙara fitowa ba, lalle haka zai dawo a gidan yari. Amma kuma ikon Allah sai gashi cikin mulkin shugaban ƙasar Najeriya Goodluck a wancan lokaci sai gashi ya mushi afuwa, inda kuma yanzu ya fito ci gaba da rayuwarsa. Wannan yanzu haka yana daga cikin 'yan takara na cikin shugabancin wannan ƙasar tamu Najeriya, wanda kuma ake sa ran Allah ya so yarda in ya samu nasara zai iya zama shugaban ƙasa shekara ta 2007. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka like. Muna godiya sosai. Ka cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Kai ka isa ka ce ka kalli mutanen jam'iyyar APC ka ce kilin suke? Yanzu shi da ya fito yana wannan abin, shi mai sana'a. Bari in gaya maka wani abu, billahi la ilaha illa huwa, billahi alazim, shi wanda ake cewa ya sa din bai ma san an yi ba. Ka ga rantsuwa zan maka, billahi la ilaha illa huwa, Nuhu Ribadu bai ma san yayi ba sai daga baya da yake ji. Bai ma san yayi ba. To wani mai gida ne, wani dan siyasa zaka zo kana bai ma san fa kai ba, balle kai kana yi dole kuma zo sai kai ƙoƙarin ka burge shi. Dan me ni zan zo na ina wannan? Wallahi tallahi, ka ji rantsuwa ta musulmi, billahi la ilaha illa huwa, majiya mai tushe, shi Nuhu Ribadu ba bai ma san an yi wannan faɗan ba, sai daga baya ake gaya masa aka ce ga abin da ke faruwa ana kaza.
Kai ma kana cikin APC ɗin nan, Baban Chinedu, kuma kuna harkar nan ta tallata shugabanni na siyasa a baya. Anya ko wani zai ce ba kana ganin kamar ko Musa mai sana'an ya ɗauko hanyar disashe tauraro ka ba ne ba wuraren 'yan siyasan nan, shi yasa yanzu kake faɗa wannan zargi?
Ni yanzu Wallahi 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 bana ni tsaka ga ai laifin mai sana'a wanda na gaya maka shine da ya fito ya yi confronting ɗin shi Sadiq Sani Sadiq. Ni ba zan ga laifin shi wurin yin talla ba, ba zan ga laifin shi wurin yin fitowa ya kare jam'iyyar shi ba, wannan duk bai laifi guri na ba, amma confronting ɗin wani dan ka kare wani shine kuskuren shi mai sana'a guri na.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Yusuf Baban Chinedu, jarumi a masana'antar fina-finan Hausa a shekarun baya, wanda a yanzu kuma ya buɗe sabon babi. A Baban Chinedu, barka da war haka.
Yawa, barkanka dai da wannan lokaci.
Abubuwan da suke faruwa tsakanin kamar Musa mai sana'a da Sadiq Sani Sadiq, waɗanda dukansu jarumai ne, ya kake ganin za a shawo kan wannan lamari?
To ni a nawa mahangar, number one, wato idan mutum ya fito ya faɗi ra'ayin shi, ya ce wannan shine irin ra'ayin shi, to kai kuma baka da dama ka fito ka ce wannan kai sai ka canja mashi ra'ayi, ka ce a'a, kai kuma yi irin ra'ayinka, domin a 'ya'yanka da ka haifa ma za ka iya samun wannan ra'ayin shi daban, wannan ra'ayin shi daban. Kawai dai abin da kullum ni irin ɓangare na nake kira ga 'yan uwan matasa da abokan sana'a mu, kar mu yadda, kada mu yadda 'yan siyasa su shiga tsakaninmu, domin su mutane ne waɗanda kashi 90 da wani abu daga cikinsu buƙatar su ce a gabansu, ba buƙatar mutane ba. To daga lokacin da ka zo kana ɓatawa da 'yan uwanka da sauran mutane a kansu, to kai za ka zo ka ji kunya a ƙarshe. Shine shawara ta farko. Amma ni abin da nake hange yanzu a wannan abin nasu, number one, shi Sadiq Sani Sadiq ya fito ne yayi talla, ko in ce yayi wani kamar demonstration ɗin shi, kamar yayi wani scene, za mu iya kiran shi kamar scene na nuna wani abu da yake ganin cewar wannan abin shi yanzu ba akan daidai yake ba, wanda a baya da ya ce daidai yake, yanzu kuma ya zo ce ba a daidai yake ba. To da haka baka din za ka tambaye shi ka ce mashi dole kuma sai ya ce daidai abin nan yake, tunda shi yana da dalilin shi. Kuma in baka tambayi dalilin shi ba, ba lallai ka san me ya hujjar shi ba, me yasa yayi wannan ba. Kai kuma idan kana da naka kai ma ra'ayin, yadda ya zo ya talla, kai ma ka sa kyamara sai kai talla irin yadda ya yi, kai kuma ka nuna abin da kake ganin cewar wannan abin kai kuma shine daidai, amma baka da dalilin da zaka yi attacking ɗin shi dan yayi wancan, domin shi ma yana da ra'ayi yadda kai ma kake da shi. So abin da ya kamata ka yi, ka fito kai kuma ka yi irin yadda ya kai kuma he ka tallata hajarka, domin kai in kana da gwamnati, kai baka da abin da zaka kushe wani da shi. Kai kake gwamnati, kai kake da abin da zaka kushe. To idan kana da abin da zaka tallata, ya ka fito ka tallata.
Amma kamar irin yadda mai sana'a ya, ni a guri na wannan abin gaskiya ba daidai ba ne ba. Abin da ya kamata ya yi a nawa tunanin shine, in yana da cewar ganin cewar wancan ya yi wani abu wanda yake ganin cewar ko yana ganin zai iya ɓata mashi layin da yake, ko kuma yana ganin cewar bai daidai da ra'ayin shi ba, to shi ya fito ya kalan nashi ya nuna wa mutane. Idan sun ansa, fine, in ba su ansa ba, fine.
Shi Musa Mai Sana'a APC yake tallata ko ke nuna cewa a yi mata uzuri. Kai ma dan jam'iyyar APC na har yanzu baka fita ba, kuma kana cewa kamar in za ka yi fashin baki kamar dai a cikin wannan abu shine ya kamata ya dan gyara abubuwa.
A babu dalilin yanzu APC, kana tunanin jam'iyyar APC cewar bata bata wa mutane ba? Ta bata wa mutane. Babu wata jam'iyyar da za ta yi mulki ta shekara 2, 3 bata bata wa mutane ba. Ba ma a yi ta ba. Ka ɗauko tarihi tun daga lokacin demokaradiyya, duk wata jam'iyya da za ta hau tana kan mulki, duk wani abu da zai faru to tana fa da laifi ko ba ta da shi. To balle kuma ma tana da laifin a cikin ta, ai akwai masu laifin. Kai ka isa ka ce ka kalli mutanen jam'iyyar APC ka ce kilin suke? Wai me bambancin APC da sauran jam'iyyu? Dawo mutane ɗaya ne. Daga can ne ba mutum yadda ka san GC ya canza GC ne, ya canza club ya koma can, haka fa suke. A mutanen nan in ka duba, duk inda ka duba zaka samu akwai gurɓatattu, akwai nagari. Baka yin jam'u ka ce kowa ba nagari ba ne ba. Amma dan me mutum ya fito ya faɗa abin da yake ganin haka ne ra'ayin shi, in ma kai kana ganin cewar a'a, a baya ai bai faɗa haka ba, da ya ga maybe buƙatar shi ce bata biya ba ya faɗi wannan. To kai kuma sai ka zo kai kuma sanda buƙatar taka, kai ma a sanda buƙatar ka bata biya ba, ai kai ma kai irin wannan. To kai ma da buƙatar ta biya, sai ka zo kai kuma sai kai talla abin da buƙatar ka ta biya. Mafi akasari, barin ga ma gaskiya shine, mafi akasarin mutanen da za su fito suna yi maka talla a media, kashi 90 ciki buƙatar su suke kallo, ɗaya suke da 'yan siyasa. Ɗan siyasa zai duba ya ga cewar me buƙata ta. Yanzu misali, yanzu ba ga abin da ya faru a Kano ba, yadda masu keke ke kotsewa, ku kai ne kana ɗaya na gabas, ɗaya na yamma, kowa riƙe da bindiga, ana harbin juna, kana harbin gidan wancan, yana harbin gidanka, ana ta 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 ta, kawai he ka kotse da keke ku, shi ma he ya kotse, sai ya koma kana harbin gidan da ka fito, shi ma yana harbin gidan da ka fito. Dan Allah dan Annabi, idan mutane suka tsaya suka yi nazari suka natsu, meye abin da ya kamata a ce talaka yayi? In daina faɗa akan wayannan mutanen wallahi.
Tun da ka ce shi Musa Mai Sana'a, misali akwai wani abu da ya fito ya kare ko wani abu nan, shi ma Sadiq Sani Sadiq ana wasu suna zargin shi kamar wasu 'yan siyasa ne suka sanya shi yin wannan ra'ayi, duk da ya kore wannan, ko kuma yana ƙoƙari ne ya nemi suna haka ya trending.
Wannan ni ba zan ansa mashi wannan tambayar ba, kuma in na ci zalin shi, in na faɗi wani abu face nin abin da ba shi ba ne a zuciyar shi, na zalunce shi ko kuma na yi siyasa a ciki dan in kushe shi. Ni ban da wani abu da zan faɗa akan haka. Abin da kawai zan iya faɗa shine shi ma a baya ya tallata gwamnatin, ya ga buƙatar shi bata biya ba, zai iya canza ra'ayi. Shi ma wannan daga a baya ya zagi gwamnatin, ya ga buƙatar shi, ya ga tana biya, kuma ya zo yake yabanta. Don haka abu ne ɗaya. Kuma yanzu misali abin da zan gaya maka shine, yanzu shi da ya fito yana wannan abin, shi mai sana'a, bari in gaya maka wani abu, billahi la ilaha illa huwa, billahi alazim, shi wanda ake cewa ya sa din bai ma san an yi ba.
Me kenan kake nufi?
Yake shi ya burge wani misali. A yanzu zaka ji ai da suka fito suna cewa ai wannan sako ne daga wani, wallahi tallahi bai san ma sun yi ba. Ƙoƙari kake ka burge mai gidanka, kai ma ka dinye ma wani abu, wallahi bai san suna yi ba.
Idan na fahimta kenan, zargin da kake kamar shi Nuhu Ribadu da ake alakantawa da cewa koko shi da kansa mai sana'a ma yana cewa Malam Nuhu Ribadu ne yanzu yake sanya shi, yake wato shine mai gidansa.
Ka ga rantsuwa zan maka, billahi la ilaha illa huwa, Nuhu Ribadu bai ma san yayi ba sai daga baya da yake ji. Bai ma san yayi ba. To wani mai gida ne, wani dan siyasa zaka zo kana bai ma san fa kai ba, balle kai kana yi dole kuma zo sai kai ƙoƙarin ka burge shi. Dan me ni zan zo na ina wannan? Wallahi tallahi, ka ji rantsuwa ta musulmi, billahi la ilaha illa huwa, majiya mai tushe, shi Nuhu Ribadu ba bai ma san an yi wannan faɗan ba, sai daga baya ake gaya masa, aka ce ga abin da ke faruwa ana kaza.
Kai ma kana cikin APC ɗin nan, Baban Chinedu, kuma kuna harkar nan ta tallata shugabanni na siyasa a baya. Anya ko wani zai ce ba kana ganin kamar ko Musa Mai Sana'an ya ɗauko hanyar disashe tauraro ka ba ne ba wuraren 'yan siyasan nan, shi yasa yanzu kake faɗa wannan zargin?
Ni Wallahi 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 bana ni tsaka ga ai laifin mai sana'a wanda na gaya maka shine da ya fito ya yi confronting ɗin shi Sadiq Sani Sadiq. Ni ba zan ga laifin shi wurin yin talla ba, ba zan ga laifin shi wurin yin fitowa ya kare jam'iyyar shi ba, wannan duk bai laifi guri na ba. Amma confronting ɗin wani dan ka kare wani shine kuskuren shi mai sana'a guri na. Ka gane me nake magana?
Kuskuren mai sana'a, ya zaka fito kai confronting wani dan ka kare wani, kuma kai ka isa ka zo ka ce wai zaka tare wani ka hana wani ra'ayin shi? Shine kuskuren mai sana'a ne gurina. Kuma shi mai sana'an nan aya baya taba zagin jam'iyyar, shi ma wannan ya taba yabanta a baya. Dan haka duk abu ɗaya ne ni a gurina, dukkan su kowa mafitan shi yake nema. Babu magana, magana ta gaskiya kenan. Wani ba zan dai tabbatar ba ce akan magana in ce a shi misali Sani Sadiq, Sadiq Sani Sadiq misali ba a bata mashi ba ne ko an bata mashi ba ne, kamar magana da kai daga farko, ko wani ya sa shi ba. Ba zan ban da izinin zan ce wani ya sa shi, tunda ba daga bakin shi na ji ba. Yana iya yiwuwa zafin zuciyar shi ne, ran shi ne ya ɓaci. Ni ma na yi irin wannan a baya, in zaka tuna. Akwai lokacin da haka kawai na zauna ma na jire na ɓaci, na fito na dinga ɗure ɗuren a can, ina ɗura ma jam'iyya a shar. Amma ni yanzu kaga ina tallan wani ɗan takara.
Amma Baban Chinedu, misali, to me yasa ba za ka, tunda har kana da yaƙinin cewa ita APC ta ɓata wa 'yan arewacin Najeriya kuma ba ta yi daidai ba, me yasa ba za ka fito kawai kai watsi da jam'iyyar ba, kai ma ka ba da gudunmawar ka wurin kayar da ita jam'iyyar APC?
To yanzu idan zan gudun misali, idan zan watsar da ita in kawo gudunmuwa a wurin kayar da ita, waye dan takarar da zan kawo din wanda zan amfani da shi? Ni yanzu ba na ce maka ina ma jam'iyyar APC ba ne ba directly. Eh, jam'iyya ta ce, ba zan denying ba, tunda kowa ya sanni da ita kuma an sanni da siyasa. Amma wallahi tunda na shiga harkar da'awata, wallahi gaba ɗaya wannan harkar ta siyasa ta fita a raina, har ga Allah. Ta fita a raina entirely, saboda ni na san halin 'yan siyasa, na san me wace irin gwagwarmaya muka yi da su. Mafi akasari kaci 90 da wani abu daga cikinsu ba su taimake mu ba.